Yankewar Ƙur'ani, yankewar wahayi babbar musiba ce da sahabbai suka fara fuskanta a rayuwarsu. Daga nan suka gane ashe taimakon da Allah yake kawowa daga sama ya ƙare, tunda Allah ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Alƙur'ani da ake samu alkhairai da albarkatu. Suka yi kuka, suka zubar da hawayensu saboda tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana tafiya, Qur'ani ya daina sauka, shikenan an kammala shi, kuma saura a je a yi aiki da shi. Shi yasa sahabbai ya zamanto suna karanta Alƙur'ani sama da kowa a duniya. Sahabi ne malam zai ce wa ɗan uwansa, "Ijlis bina nu'minu sa'atan", kai zo mu zauna mu ɗan yi imani, mu ƙara wa kanmu imani na ɗan wasu 'yan mintuna, ɗan lokaci gajere. Eh, kowa sai ya tsaya, sai a ce, "Kai, karanta suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr." Ita kawai za a karanta, sai su ta kaɗa kai suna kuka saboda faɗin innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam yana cikin hasara. Waye ya kuɓuta? Illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Masu imani, masu aiki na ƙwarai, masu wasiya da gaskiya, masu wasiya da haƙuri. Ƙur'ani wannan sura kaɗai da suka karanta sai ta ƙara musu imani. Haka suke yi. Sun kasance idan suka haɗu sai su sanya ɗaya daga cikinsu, su ce, "Da zaman nan da muke, kai karanta mana Ƙur'ani." Sai a nemi wanda ya san Ƙur'ani. Su a majalisar su haka suke malam. In suka zauna su ce, "Kai wane, ikra lana alquran, karanta mana Qur'ani." Sai ta karanta, su ta kuka, suna zubar da hawaye, suna kada kansu saboda sun san ma'anar shi, sun koya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa Ibnu Mas'ud, "Ikra alayya alquran, karanta min alqur'ani." Ibnu Mas'ud yayi kuka, ya ce, "Ya Rasulullah, a aqra alayka alquran wa alayka unzil? Yanzu in karanta maka Qur'ani alhali kai aka sauka da alqur'ani, ya manzo Allah?" Yace, "Uridu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji wani ya karanta Qur'anin ba ni ba." Yayi ta karanta masa suratul Nisa'i, yana yi annabi yana kada kai, yana yi annabi yana kada kai, sahabbai suna kallo suna koya. Wai wannan shine ai sunnantuwar ka kunna Qur'ani a gidanka, kana aiki, kana rubutu ne, kana shago ne, kana kaza. Yanzu ku duba abin tausayi malam, gidajen manmu duk na musulmi ne na garin nan, alhamdulillah musulmi ne, kuma wai suna neman albarka, amma da wahala ka ji suna kunna Qur'ani, sai dai a kunna kiɗa. Me za ku samu in kun kunna kiɗa dan Allah? Kuma waye isa ya muku magana dan kun kunna Qur'ani a gidan mai kuna neman albarka? To kar ma a kunna Qur'ani, wa'azi ko wa'azi ko fassarar wani hadisi ko fassarar addu'o'i Hisnul Muslim, a sawa musulmi su amfana. Amma ya lait. Usman bin Affan ya ce, "Ban taɓa ganin mutumin da yake mai bautar Allah ni dai a gani na irin Hammadu bin Salama ba." Ya ce, "Amma abun mamaki, ban taɓa ganin wanda ya fi tsananin kiyayewa lazimtan karanta Ƙur'ani ba da aiki da shi ba irinsa. Ma ra'aytu ashaddu muwadhabatan ala alkhair wa qira'ati alquran wa amali lillahi minhu radiyallahu anhu." Wani kuma aka ce shi kuma Allah ya bashi ɗaukan Qur'ani, duk inda ya buɗe baki kai cap aya zai ɗauka. Ma ra'aitu aksara ahsana intiza'an lima arada min ayil Qur'ani irin Abi Suhail Ibn Ziyad. Maganar su gaba ɗaya Qur'ani ne, duk abin da zai da kun yi magana sai kama Qur'ani. Me yasa? Saboda yawan karanta shi. Ya ku yan uwana musulmi, mu rinka maimaita Alqur'ani, muna karanta shi don mu nemi shiriya, mu samu ɗaukaka da gare shi. An gaya mana cewa magabatanmu na ƙwarai suna karanta Qur'ani. Misali ɗaya, Imam Malik. An tambayi wata baiwar Allah, ‘yar uwa ce ga Imam Malik, wai meye aikin Imam Malik a gida? Me yake yi? Mu yanzu mun ga a masallaci yana mana hadisi, yana mana fatawa. Me yake yi a gidansa? Ta ce, "Shughulul mushaf wa tilawa." Bai da aiki Imam Malik in dai a gida ne, sai dai ka gan shi Qur'ani a hannunsa da karatun Qur'ani. Idan Ramadana yayi, yana rufe komai. Cikin malamai salaf komai rufewa suke, su dakatar da komai idan watan Ramadana ya zo, karatu suke yi. Irin su Imamu Shafi'i, a rana ɗaya sai sauka kaza, rana ɗaya. Mun taɓa gwada wannan wanda Allah ya ba su lokaci a cikinmu? Ga maimaita Alƙur'ani aya ɗaya, annabi wata ran ya taɓa ƙiyamun laili ita aya ɗaya. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk In kai musu azaba bayinka ne, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Idan da zaka gafarta musu, ya Allah, kai ne mabuwayi mai hikima. Wannan ayar guda ɗaya, tun da annabi ya fara sallar dare ne sai da aka yi asubahi yana kuka, aya ɗaya yana bin ma'anarta. Nana Asma'u ita ma an samu tana ta maimaita wannan aya, fa manna Allahu alaina wa waqana azabas samu. Mai riwaya yake cewa tana ta karantawa, tana karantawa, na gaji da tsayawa har na je kasuwa, na je na dawo, matan nan bata gama karantawa, tana addu'a tana kuka. Allah ya sanya mu cikin masu alqur'ani, Allah ya sanya mu cikin masu aiki da alqur'ani. Ka yi ƙoƙari in baka iya karanta qur'ani ba, kar ka mutu face sai ka iya karanta shi. Alal aƙalli za ka iya buɗewa karanta. Kuma ina shaida muku, masu rabo a cikin mu, wanda Allah ya zaɓa a cikin mu, su ne za ku sun mai da ƙur'anai abokanan rayuwarsu. In ba za ka iya ba, kana da shiguli, ware wani lokaci cikin dare ka rinka kiyamun laili da shi, ko da da alƙur'ani ne da haske ka duba. In ba za ka iya ba, ware wani wurdi, saboda rayuwar sai ka yi yaƙi, ka ce kullum sai na yi izu 2, kullum sai na yi kaza. Duk wanda ya riƙe ƙur'ani yana yawan karanta shi, insha Allah zai kyakkyawar mutuwa malam, kuma zai ga alheri a cikin littafi, a cikin takardarsa yawmal qiyamati.